أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci ko kuma a wannan rana da muke gabatar da karatun Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, wanda littafi ne wanda yake koyar da mu hukunce-hukuncen da ya shafi jinin al'ada wanda mata suke yi. In ba a manta ba, karatunmu na baya inda muka tsaya, mun tsaya ne a, ko in ce mun gama fasalin da yake magana akan abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada. Mun karanta maganganun malamai kuma mun karanta abin da ya kamata mace ta yi idan ta tsinci kanta a irin waɗannan halayen. Yau insha Allah za mu tashi a fasali na huɗu, wanda shi ma fasali ne mai muhimmanci sosai, wanda yake magana akan hukunce da ya shafi jinin al'ada, wanda wannan fasali shine fasali na ƙarshe wanda zai bayani akan jinin haila kenan. Wannan shine fasali na ƙarshe da zai bayani akan jinin haila, sannan za mu shiga istihada, sannan nifasi, sannan kuma sai mu shiga fasali na ƙarshe insha Allah ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin littafi kai tsaye insha Allah. Malam yake cewa alfasulun rabi, wannan fasali na huɗu, fi ahkamil haid, wato fasali ne da yake magana akan hukunce-hukuncen al'ada. Malam yake cewa lil haidi ahkamun kathira tazidu ala al-20. Yace hukunce abuna hukunce jinin al'ada yana da hukunce-hukunce masu yawa wanda har sun ɗara 20, wato suna da yawa fiye da 20. Nadhkuru minha ma narahu kathira al-haja. Malam ya ce zai ambaci waɗanda yake ganin an fi buƙatuwa zuwa gare su, ana buƙatar a san su, wanda dukansu suna da muhimmanci, amma zai fi wanda zai faɗo mana ko zai faɗa mana waɗanda ake da buƙatansu sosai da sosai. Famin dalika ya ce ga sunan kamar haka. Al'awwal, wato hukunci na farko, as-sala. Daman ba manta ba, tun karatunmu na farko mun yi bayani akan cewa shi jinin al'ada abin da ya sa ma muka sa wannan darasin saboda alaƙa da yake da shi da ibada. So duk abin da yake da alaƙa da ibada neman kusanci ne zuwa ga Allah. To abin da yake da neman kusanci zuwa ga Allah dole mutum ya san hukunce hukuncen shi, yaushe ya kamata ya yi, yaushe ya kamata ya bari, me ya kamata ya yi, me ya kamata ya bari. To shine yanzu za mu karanta hukunce hukuncen da suka shafi wannan jinin na jinin al'ada. Malam yake ce hukunci na farko shine as-sala. Za mu karanta hukunce hukuncen da suka shafi sallah. Shin idan mace tana ta jinin al'ada ya zo mata, shin za ta yi sallah ne ko za ta bari? Sallan ma yaya, idan ya zo ƙarshen lokaci jinin ya zo mata, ya za ta yi? In ya zo ƙarshen lokacin sallah jini ya yanke, ya za ta yi? Insha Allah za mu karanta kuma za a samu fa'ida insha Allah. Malam yake cewa al'awwal as-sala, hukunci na farko shine sallah. Fa yahrumu 'ala al-ha'idi as-salata fardaha wa naflaha wa la tasihhu minha. Malam yake cewa yin sallah na farilla da nafila, sallan farilla guda biyar wanda muke da shi daga sallan asuba zuwa isha da sallolin nafila gaba ɗaya, ya ce haramun ne mace mai jinin al'ada ta yi su, haramun ne kwata-kwata ta yi sallah. In dai jini al'ada a kwanakin jinin al'ada, haramun ne mace ta yi sallah a wannan kwanakin. Malam yake cewa wala tasihhu minha, ya ce ko da ta yi sallah, shine ma'anan wala tasihhu minha, ko da ta yi sallan, sallan bai karɓu ba, ma'ana bai inganta ba ma, kwata-kwata bai da matsayi ma a wannan lokacin sallah. So shine wala tasihhu minha. Wa kadhalika la tajibu alaiha as-salah illa an tudrika min waqtiha miqdaru raka'atin kamila. Malam yake cewa saboda haka sallah, shi sallol kowane irin sallah, musamman sallan farilla, baya zama wajibi a kanta, tunda an ce haramun ne shikenan ai ba wajibi ba ne. Illa sai dai an tudrika min waqtiha miqdaru raka'atin kamila, sai fa in ta riski lokacin sallah.
Gwargwadon raka'a guda ɗaya, cikakken raka'a. Me malam yake nufi da wannan? Zai ba mu misalai saboda mu gane me yake nufi da idan ta riski lokacin sallah raka'a guda. Sai akwai a ƙasa yanzu misali za mu karanta, insha Allah zai bayyana mana sosai. Fatajibu alaiha as-salah hina idin. Malai ya ce in dai har ta riski lokacin sallah gwargwadon raka'a ɗaya, to abin da wannan sallan ya zama wajibi a kanta, in ma ta rama, in ma kuma lokacin tsarki ne ya zo sai ta yi wanka, sai ta yi wannan sallah. Za mu karanta bayanan shi insha Allah, amma misali shi yake bayyana duk abin da ya shige duhu. Sawa'un adrakat dhalika min awwal alwaqt, malai yake cewa hakan ya faru ne a farkon lokaci, riskan sallan da ta yi na raka'a ɗaya, lokacin sallan da ta yi gwargwadon raka'a ɗaya ta same shi ne a ƙarshen, a farkon lokaci, an min akhirihi, ko kuma ta riski wannan lokacin a ƙarshen jinin al'adan ne, ko lokacin ƙarshen lokacin sallan ne. Abin da ake nufi da raka'a, kafin mu nisa, raka'a cikakke shine tun daga kabbaran harama na shiga sallan zuwa sujjada guda biyu, wannan shine cikakken raka'a. In kafin mu yi nisa ya kamata mu san, mu kiyasta, mu ga misali a ce abin tsaka-tsaki mutum zai sallah raka'a ɗaya kamar minti nawa yake ɗauka. Ina ga za a iya cewa a tsaka-tsaki a ce minti 2, minti 2 mutum zai iya raka'a ɗaya a tsaka-tsaki, bai tsawaita ba bai gajarta ba, minti 2 ya ishe shi raka'a ɗaya. To da inda muka ce raka'a yanzu a nan gaba, ko mutum ya sa a ransa minti 2 muke nufi, minti 2 zuwa 3, na fatan gane. Malam yake cewa misalu zalika min awwalihi, misali na abin da malam ya abanta cewa idan mace ta riski sallah a farkon lokacin shi gwargwadon raka'a ɗaya, misalinsa shine imra'atun hadat ba'da ghurubi shams, mace ce jini ya zo mata bayan rana ta faɗi. Na so a saurari wannan misalin sosai, in ba a fahimce shi ba gaskiya karatun gaban ma da za a yi ba za a fahimce shi ba. Imra'atun hadat ba'da ghurubi shams, mace ce ta yi jinin al'ada ya zo mata bayan faɗuwar rana, bi miqdari raka'atin, da gwargwadon raka'a guda ɗaya. Fa yajibu alaiha idza tahurat qada'a salati al-maghrib. To a wannan lokacin tunda har ta riski lokacin magariba, gwargwadon raka'a ɗaya kenan tab shiga magariba, da kila ma ba fara kiran sallah ba lokacin, ko kuma an fara kira wasu wurare. Malai yake cewa fa yajibu alaiha idza tahurat qada'a salati al-maghrib, ya ce to wajibi ne a kanta ita wanda sallah jini ya zo mata dab lokacin farkon sallar magariba, gwargwadon irin magariba ya shiga da minti 2 kenan, sai ta jini ya zo mata. Da ya zo mata, malai ya ce dole ne idan ta lokacin da ta samu tsarki ta yi wanka, wajibi ne ta rama wannan sallar magariban da ta sa ta riska. Li'annaha, ga dalili kenan, saboda ita adrakat min waqtiha qadru raka'atin qabla an tahid. Malai ke cewa abin da yasa za ta yi wannan sallan saboda kafin jinin ya zo ta riga ta shiga lokacin magariba gwargwadon raka'a ɗaya, shine gwargwadon minti 2 ko zuwa 3, daga shigan magariba minti 1 zuwa 2, 2 zuwa 3. To in jini ya zo mace a lokacin dole ne ta yi sallah. Na so fahimci wannan matsalan sosai saboda akwai masu kamanni da yawa da za mu ta ambatowa a gaba, wanda in ba a fahimci wannan ba zai ɗan rikitar, amma an fahimci wannan sai mu ɗaura a gaba insha Allah. Wannan shine misali na farko, wannan na farkon lokaci kenan, farkon lokacin magariba. Haka nan duka salloli, farkon lokacin sallan azhar, sallan asuba, azhar, magariba, isha, duka haka ne, duk hukuncin iri ɗaya ne da wannan abin da muka ambata. Ina fata an gane. Malai yake cewa wa misalu dhalika min akhirih. Misali na biyu shine misalin wacce ta riski lokacin sallah a ƙarshen lokacin sallah. Wannan mun yi a farko na ɗazu, yanzu kuma za mu yi a farkon a ƙarshen lokacin sallah. Ya za ta mu'amalanci sallah? Shin za ta rama ko ba za ta rama ba? Za ta yi sallan kai ko ba za ta yi ba? Imra'atun tahurat, ya ce mace ce tsarki ya zo mata ko ta yi tsarki daga jinin min alhaidi, daga jinin al'ada, qabla tulu'i shams, Kafin rana ya fito. Rana yana magana lokacin sallar asuba kenan. An yi sallar asuba kafin rana ya fito, sai mace tsarki ya zo mata, shikenan ta yi tsarki, yanzu babu jini ya yanke. Bi miqdari raka'atin, ya ce gwargwadon raka'a ɗaya, ma'ana dab rana zai fito. Misali a ce rana ƙarfe 6 zai fito, sai mace ta jini ya zo mata, abin jini ya yanke mata ƙarfe 6:57, ga saura minti 3 kenan. Ya za ta yi? Shin za ta rama ko ba ta rama? Shi malai yake cewa fa yajibu alaiha idza tahurat qada'a salat al-fajr. Malai yake cewa to tunda ta samu tsarki, wajibi ne a kanta ita wannan da jinin da ya yanke mata ta sallaci wannan sallar asuba. Kar ta ce a tun ɗazu an yi sallar asuba, yanzu wajen minti 30 ma ko kusan awa ɗaya, ai shikenan sallar asuba ya wuce. A'a, dole idan ta yi wanka ta samu ta yi abin, ta yi wannan sallar asuba. Ko da kuwa rana ya fito, in dai ta riga ta riski sallar kafin ranar ya fito, misali kafin ta je ta yi wanka, ta ɗebo ruwa, ta je ta yi wanka, ta zo ta yi alwala, ta yi sallah, rana ya fito, eh shikenan akwai bashin sallar asuba a kanta. Ina fatan mun gane. Malaka ta li'anna, ga dalili kenan, li'anna adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u li raka'atin. Yace saboda ta riski lokacin sallan asuban nan, ta riski wani lokacin da zai isa a yi raka'a ɗaya, shine minti 2 zuwa 3. Ina fatan gane. Wannan shine dalilin da zai sa dole ta sallaci wannan sallan asuban da ya kubce mata, tunda ta riga ta yi tsarki lokacin sallan asuba bai kure ba. Malai yake cewa amma idza adrakat al-ha'idu min al-waqti juz'an la yattasi'u li raka'a. To wannan kuma bayani na gaba kenan. Yace mace ce mai abu da mai jinin al'ada wanda take cikin kwanakin jinin al'ada, sai ta riski wani lokaci, wani ɓangaren lokaci wanda ba zai isa a yi raka'a ɗaya ba. Ina fatan mun gane wancan da muka karanta zai isa a yi raka'a ɗaya, sai ba mu misalai har guda biyun da za mu gane. Wannan kuma ta riski lokacin amma ba zai kai raka'a ɗaya ba. Kafin mu shiga karatun, misali mu ɗauki lokacin magariba tun da shi muka fara. Ɗazu mun ce mun ɗauki raka'a ɗaya misalin minti 2 zuwa 3. To mace ce an shiga magariba da minti 1, time ɗin magariba rana ya faɗi da minti 1, magariba ya shiga kenan, amma minti 1 ne. To minti 1 mutum ba zai iya samu ya yi raka'a ɗaya ba, in dai sallan gaske za a minti 1 ya yi kaɗan. Zai karatu, zai ruku'u, zai sujjada duka biyu, to minti 1 ya yi kaɗan ko ƙasa da minti 1 sai jini ya zo mata, ya za ta yi? Shi ne malam zai ba mu misali saboda mu gane. Ina fatan mun gane wannan misalan. Bari in sake maimaitawa. Mace ce mai jinin al'ada wanda take abin jinin al'ada ya zo mata a lokacin da ba zai isa a abin ta yi raka'a ɗaya ba, ko kuma a yi raka'a ɗaya a wannan lokacin ba, lokaci ne kaɗan bai kai minti 1 ba. To wannan shine surar matsalar, ya za ta yi? Malai yake cewa mislu an tahida fil misal al-awwal. Yace misali mace ce ta yi abin jini ya zo mata a misalin farko, misalin da muka karanta ɗazu. Misalin farko shine abin mace ce ta abin jini ya zo mata bayan faɗuwar rana. To shine yanzu misalin dole za mu na sawwara a kanmu. Misalin farko shine mace ce jini ya zo mata bayan faɗuwar rana, lokacin magariba kenan. Bada ghurub, bada al-ghurub, bayan faɗuwar rana, bi lahazatin, da ɗan wani lokaci. Lahaza shine lokacin da bai kai minti 1 ba, ɗan lokaci, seconds kenan. Aw tatuhuru fil misal sani, ko kuma tsarki ne ya zo mata a misali na biyu, misalin da muka karanta a baya kenan, na cewa mace ce abin tsarki ya zo mata kafin fitowar rana. Ina fatan muna gane karatun. Shi ma qabla tulu'i shamsi bi lahza, kafin fitowar rana da ɗan wani lokaci kaɗan. Fa inna salata la tajibu alaiha. Duka asurori guda biyun da aka kawo, jini ya yanke ya zo mata a daidai faɗuwar rana, bayan an shiga magariba, amma har shigan da aka yi ba zai isa a yi raka'a ɗaya ba sai jini ya zo.
To jini ya zo mata, shikenan wannan sallan babu shi a kanta kwata-kwata, ko da ta yi tsarki babu sallah a kanta. Ina fatan mun gane. Misali na biyu shine mace ce jini ya yanke mata kafin faɗuwar rana da wasu seconds, ai kafin fitowar rana da wasu 'yan sakanni. To wannan sallan asuban baya kanta, ba za ta ce in ta yi wanka shikenan ai tunda ai saura kaɗan gashi nan kuma jini ya yanke, ya za abu nan zan abu nan zan yi sallan asuban, a babu sallah shikenan ya wuce. Ina fata mun gane surorin. Waɗancan na baya, sura na farko jini ne ya yanke ko kuma ya zo a lokacin da za a yi raka'a ɗaya, to wannan sallan dole akwai amma a rama shi ko kuma a yi shi a lokacin in yankewan jini ne. In kuma lokacin jinin ya zo, in kuma bayan an samu tsarki sai a yi, in a lokacin tsarki ne kuma ana wanka sai a yi wannan sallan. Wannan kuma sura na biyu shine ya zo ko kuma jini ya yanke ko ya zo a lokacin farkon shiga sallah ko ƙarshen shiga fitan sallah, da lokacin da bai fi minti ɗaya, bai kai minti ɗaya ba, bai kai a raka'a ɗaya ba, wannan babu sallan a kanta, ya riga ya faɗi, ba za ta yi sallan ba kwata-kwata. Na fatan mun gane matsalar nan. Sai malai yake cewa fa inna salata la tajibu alaiha, sallah lalle sallah bai wajaba a kanta, babu sallah a kanta. Me dalili? Shine liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya riski raka'a ɗaya na sallah, faqad adraka as-salah, lalle ya samu sallah. Wannan shine dalili da yasa babu da malam ya ambato wannan maganan cewa mace ba za ta yi sallah ba tunda bata samu gwargwadon raka'a ɗaya ba. Fa inna mafhumahu, wannan mafhumul mukhalafa yake cewa, inda malaman usul suna cewa akwai mafhumul mukhalafa, za ka hukunci sai aka opposite nashi kenan, in kaza bai yi ba kaza ne. Mun fahimta wannan. In mutum ya samu raka'a ɗaya ya samu sallah, haka annabi ya ce. Kenan bai samu raka'a ɗaya ba bai samu sallah ba kenan. Haka nan sai a yi kiyasin shi akan mace da take jinin al'ada. Mun gane ko? Fa inna mafhumahu, abinda za a fahimta mafhumul mukhalafa shine anna man adraka aqalla min raka'atin, duk wanda ta riski sallah abin lokacin da bai kai a yi raka'a ɗaya ba, lam yakun mudrikan lis-salah. Ma'ana duk wanda bai riski raka'a ɗaya ba, lam yakun mudrikan lis-salah, lalle bai riski sallah ba, bai samu sallah ba. Ina fatan mun gane karatun. Wannan shine dalilin da yasa aka yi waɗannan bayanan. Malai cewa wa idza adrakat raka'atan, idan mace ta riski, idan ta riski raka'a ɗaya min waqti salati al-asr, a lokacin sallar la'asar, fa hal tajibu alaiha salatu dhuhr ma al-asr? Wannan mas'ala ce sabuwa, tunda misali ana iya jam'i, matafiyi ko kuma wani uzuri yakan sa a yi jam'in sallan la'asar da azhar da la'asar. Idan lokacin la'asar ne mutum zai iya haɗa la'azhar da la'asar ya sallah. Haka nan in lokacin sallan isha ne mutum zai iya haɗa magriba da isha ya yi sallah. To shi malam yanzu ya kawo matsalar nan, ya ce wa idan adrakat raka'atan, idan mace ta riski raka'a ɗaya min waqti salati al-asr, a lokacin sallan al'asar, ma'ana a ƙarshen lokacin ko a farkon shi ko a ƙarshen shi ta riski raka'a ɗaya, na ina muna fahimta, fa hal tajibu alaiha salatu dhuhr wal asr, shin wajibi ne ta yi sallan azhar da la'asar duka ko kuma la'asar kaɗai za ta yi? Au adrakat raka'atan, ko kuma mace ce ta riski raka'a ɗaya min waqti salatil isha, daga lokacin sallan isha al-akhirah, sallan isha da muka sani, suna ce masa, suna ce sallan magariba, wasu malaman suna ce masa al-isha, al-isha'ul ula, suna ce masa sallan isha na farko na isha da muka sani shine wasu malamai suna ce masa al-isha'ul akhirah, isha na ƙarshe. Fa hal tajibu alaiha salatul maghrib ma al-isha, shin wacce ta samu wannan raka'a daga cikin sallan isha na ƙarshe, shin za ta yi magariba da isha ne duka biyu ko kuma ya abin yake? Malaika ta fi hadha khilafun bainal ulama. A wannan mas'alar akwai saɓani sosai tsakanin malamai, akwai saɓanin fahimta na malamai. Malaika ta wasawab, wanda ya fi ƙarfin dalili, Magazance wanda ya fi ƙarfin dalili, yake da hujjoji masu ƙarfi, annahu la yajibu alaiha illa ma adrakat waqtahu. Babu sallan da yake zama wajibi a kanta sai sallan da ta riski lokacin shi. In bata riski lokacin sallah ba, sallan baya kanta. Tunda sallar la'asar ne yanzu a suran da aka famu, ta riski sallar la'asar lokacin da za a iya raka'a ɗaya, gwargwadon raka'a ɗaya, shikenan la'asar kawai za ta rama in a lokacin jinin ya zo. In kuma a lokacin jinin ya yanke, shikenan sai ta yi sallar la'asar kaɗai. Haka nan sallar isha ma, tunda sallar isha ta rasa, sallar ishan za ta, sallar isha ta riska, sallar ishan kaɗai za ta yi, amma ta rama shi. In kuma a lokacin ya yanke jinin, sai ta abin sai ta yi wannan sallar. Mala yake cewa wa hiya salatul asri والصواب أنه لا يجب عليها إلا ما أدركت وقته. Sai abin da ta riska na lokacinsa, ba abin da yake zama wajibi a kanta na sallah sai abin da ta riska kaɗai. Wa hiya salatul asri wal isha al akhirah faqat. Malaka cewa kawai sallar la'asar da isha kawai za ta yi. In isha ne wuce, in isha ne wuce isha, in la'asar ne la'asar. Ina fata mun gane. Dalili kuwa shine liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man adraka raka'atan, ya ce duk wanda ya riski raka'a guda ɗaya min al-asri, daga sallar la'asar, qabla an taghruba shamsi, kafin rana ta faɗi, faqad adraka al-asra. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle duk wanda ya riski sallar la'asar kafin rana ta faɗi, lalle ya riski lokacin la'asar. Muttafaqun alaihi. Wani hadisi ne muttafaqun alaihi, wato Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Malai yake cewa lam yaqul an-nabiy sallallahu alaihi wasallama faqad adraka adh-dhuhra wal asr. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da muka karanta yanzu bai ambaci cewa wanda ya sa abu ne ya samu raka'a abu ne raka'a guda daga cikin lokacin sallar la'asar kafin magariba, kafin rana ta faɗi, Annabi ai bai ce ya samu sallar azhar da la'asar ba. Ma'ana azhar ya kubce masa, la'asar ɗin da ya kawai samu. Walam yadhkur wujub adh-dhuhr alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai ambaci cewa lalle wanda ya riski lokacin azhar la'asar na ƙarshe kafin faduwar rana, lalle wa abin sai yayi sallan abin azhar, sallan azhar na. Wal aslu bara'atu dhimma. Ai tun asali ma shine kuɓuta, ma'ana babu wani hukunci da yake kan mutum, shine bara'atu dhimma. Hukunci baya hawa kan mutum sai an samu dalili. Amma fata mun gane, asali mutum ba zai sallah ba, ba sallah, amma da shari'a ta zo ta ce a yi sallah, to a nan wajibi ne kai sallah. Shine ma'ana duk abin da shari'a bai zo maka ba za ka yi shi ba. Ba za ka zauna haka kawai kai tunanin ka ce ina ga ba musulunci akwai ibada kaza bari na yi. A babu abu, babu ne kawai, sai abin da aka bayyana ma cewa Annabi ya ce, Allah ya ce, to shine za ka yi. Abin da Allah bai ce, Annabi ya ce ba, to wannan ba za ka yi. Shine al-aslu wal aslu bara'atu dhimma. Wa hadha mazhabu Abi Hanifa wa Malik hakahu anhuma fi sharh al-Muhadhdhab. Wannan shine fahimtan mazhabar Abu Hanifa, Hanafiya, wa Malik da Malikiyya. Hakahu anhuma fi sharh al-Muhadhdhab. An hakaito wannan bayani daga wajensu a cikin littafin da ake ce masa Sharhul Muhazzab. Na fatan mun gane wannan matsala. Wa amma dhikru, wanda an gama da ɓangaren sallah. Wa amma dhikru, wannan zai kawo abin da ya shafi zikiri, shi ma duka abubuwan da suke da alaƙa da ibadar mace, in tana da jinin al'ada ko bata da jinin al'ada, shin za ta yi ko ba za ta yi ba? In tana da jinin, daman bata da jini an san za ta yi. Malai yake cewa amma dhikru wa takbir, amma mu sani cewa zikiri, ko da irin zikiri da ya inganta, wa takbir da kabarbari shine Allahu akbar, wa tasbih da tasbihi shine subhanallah, wa tahmid da tahmid shine alhamdulillah, wa tasmiya ala al-akli wa ghairihi, da kuma yin bismillah lokacin da za a ci abinci da waninsa, wa qira'atul hadis da karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wal fiqh, da karanta fiqhu, wa du'a, da yin addu'a, wa ta'minu alaihi, da cewa amin idan an yi addu'a, wastima'ul qur'an, da sauraron alqur'ani, fala yahrumu alaiha shay'un min dhalika. Duk waɗannan abun da muka ambata, idan mace tana jinin al'ada ba abin da ya haramta a kanta. Za ta iya yin zikiri, za ta iya sauraron karatun Qur'ani. Mu fahimta, ba cewa muka yi za ta karanta Qur'ani ba, za ta saurari Qur'ani, za ta iya karanta hadisai, za ta iya yin addu'a, za ta iya karanta littattafan fiqh, za ta iya karanta duk wani littafi banda Qur'ani. Shi Qur'ani akwai maganganu a kai, za mu karanta in lokaci ya ba mu dama. Malaka cewa ba abin da ya haramta a kanta na daga abubuwan da muka ambata. Faqad thabata fi sahihaini wa ghairihima, lalle ya tabbata a cikin sahihaini, Sahih Bukhari da Muslim, wa ghairihima, da wasu littattafan hadisin, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yattaki'u fi hijri Aisha radiyallahu anha, ya kasance yana kishin gidawa, annabi sallallahu alaihi yana kishin gidawa fi hijri Aisha, a cinyan Aisha ta radiyallahu anha, a cinyan uwar mu'minai Aishatu, Allah ya kara mata yarda. Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana kishin gidewa a cinyanta, wa hiya ha'idun, a lokacin tana jinin al'ada. Fa yaqra'u al-qur'ana, sai ya karanta al-qur'ani. Kenan ya halatta mai jinin al'ada ta saurari Qur'ani, tunda yanzu a zamani ne za mu iya cewa ya halatta mace mai jinin al'ada ta buɗe wayanta, ta sa ta yi playing ɗin Qur'ani tana saurara, ko kuma wani ya zo ya karanta kusa da ita, ko ƙawarta ko mijinta, wannan ba matsala don ta saurara. Wa fi sahihaini aidan, har yanzu ya ƙara hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Ummi Atiyya radiyallahu anha, daga wata sahabiya da ake ce mata Ummu Atiyya, Allah kara mata yarda, annaha sami'at an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle cewa ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya qulu, yana cewa yakhruju al-awatiq wa dhawati al-khudur. Al-awatiq su ne bayi wanda aka yanta su, wa dhawatil khudur da 'yan mata, wannan yana nufin 'yan mata. Zawatul khudur su ne 'yan mata kenan. Wal huyyat, da kuma masu jinin al'ada, ya'ani ila salatil eid, ya ce waɗannan za su iya fita sallan idi. Abunan bayi da 'yan mata da kuma mata masu jinin al'ada, dukansu za su iya fita sallan idi. Wal yashhadanna alkhaira, wala yashhadanna alkhaira, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za su iya fita sallan idi su halarci alkhairi, wa da'watul mu'minin, da kuma addu'o'in da mu'minai za su yi ta yi a wannan filin idin. Wa ya'tazilu al-huyyat al-musalla, su kuma masu jinin al'ada za su bar wurin sallah, ba za su je inda ake sallah, inda mata suka taru za su yi sallah, wasu ba za su je ba, za su ware gefe. Na fata mun gane. Wannan dalili ne da yake nuna cewa tunda a lokacin sallan idi ana zikiri na kabbarori, ana ambaton Allah, ana karatun Qur'ani, idan an zo za a yi sallah, kenan mace ya za ta iya sauraron duka waɗannan abubuwa, ita ma za ta iya yin zikiri da wasu abubuwan da suke shafi zikiri din. Fa amma qira'atul ha'idul qur'ana, amma karatun mai jinin al'ada ta karanta Qur'ani, Qur'an al-Karim bi nafsiha, ta karanta Qur'ani mai girma da kanta, fa in kana nazaran bil aini aw ta'ammulan bil qalbi biduni nutqin bil lisan fala ba'sa bidhalik. Malaka cewa idan har karatun da za ta yi kawai kallon Qur'anin za ta yi da idanta, ko kuma ta yi ta'ammuli, tana karanta, wato ta yi ta'ammuli a zuciyarta, tana kallo, tana tintintini, tana tintintinin ayoyin Allah, ta zauna misali ta kaɗai ta yi shiru, tana tattana ayoyin Allah, tana ganin girman Allah, tana jinjina ayoyin Allah misali, to wannan fala ba'asa bidhalik. Malaike cewa bidun nutqin bil lisan, ba tare da tana furta da harshen ta ba, ba sauti, ce fala ba'asa bidhalika, irin waɗannan babu laifi idan ta karanta Qur'ani. Yace mithlu an yuda al mushaf, Misali kenan, malam zai ba misali saboda mu gane. Misali kamar a ajiye mata alkur'ani, ba ita taɓa Qur'anin ba, a ajiye mata alkur'ani, awil lawh, ko kuma a ajiye mata, a jingina mata allo na karatun Qur'ani, fatanzura ila al-ayat, sai tana kallon ayoyin, wa taqra'u bi qalbiha, tana karantawa da zuciyanta amma ba da bakinta ba, tana bi tana karantawa a ranta ba tare da ta furta ba. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullah yake cewa fi sharh al-Muhaddab, a littafin sharh al-Muhaddab, ja'izun bila khilaf. A wannan yanayin ya halatta ta irin karatu a irin wannan yanayin, ya halatta, babu saɓani a wannan maganan, ya halatta. Wa amma in kanat qira'atuha nutqan, amma idan karatun da za ta yi shi ne da furuci, bil lisani, da harshe, tana furuci ta sauti ana ji, wa jamhurul ulama ala annahu mamnu'un wa ghairu ja'iz. Wato malamai, jamhurul malamai suke abunan sun tafi akan cewa irin wannan ɗin mamnu, an hana, wa ghairu ja'iz, kuma bai halatta ba. Wa qala al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari, Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah da Ibn Jarir rahimahumullah suke cewa, Ibn Mundir da Ibn Mundir shi ma rahimahullah yake cewa, suke cewa huwa ja'izun. To ga magana yazo suke cewa ya halatta. Wa hukiya an Malik wa an Shafi'i fil qawl, wa hukiya an Malik wa Shafi'i fil qawl al-qadim. Wannan an rawaito daga wurin Malik da Shafi'i a maganansa na baya. Daman Malik yana da, Shafi'i yana da maganganu guda biyu, akwai qadim da jadid, wanda mun taɓa bayanin dalilin da yasa aka yi haka a baya. Yace hakahu anhu ma fi Fath al-Bari, an rawaito, an hakaito waɗannan maganganun nasu Malik da Shafi'i a Fath al-Bari. Wa dhakara al-Bukhari ta'liqan an Ibrahim an-Nakhai la ba'as an taqra al-aya. Shi ma Imam al-Bukhari ya ambato ma abin, ya rawaito ko ya hakaito daga Ibrahim an-Nakhai rahimahullah akan cewa babu laifi dan ta karanta aya guda, aya ɗaya kenan. To sun tafi akan cewa za ta iya karanta ayoyi ko kuma aya ɗaya. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ma yake cewa fil fatawa majmu'atu Ibn Qasim, a cikin littafin ta fatawa wanda Ibn Qasim ya harhaɗa su, laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunnatan aslan. Yace ai hana mace ta karanta al-Qur'ani ai ba sunna bane, baya cikin sunna kwata-kwata tun asali. Fa inna qawlahu la taqra'u al-ha'id wal junub shay'an min al-Qur'an, cewa wai annabi ya ce kada mace mai jinin al'ada ko kuma wanda yake da wanda take da janaba, namiji ko mace, su karanta komai daga cikin Qur'ani. Yace hadithun da'ifun bi ittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadith. Yace malaman hadisi sun yi ittifaqi akan cewa wannan hadisin bai inganta ba na cewa mai jinin al'ada ko kuma mai janaba ba za su karanta Alqur'ani ba. Wannan magana, wannan hadisin da'ifi ne bi ittifaqi ahli al-ma'rifa bil hadith. وقد كان النساء يحدن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Ai ya tabbata cewa ai mata ma da suke rayu tare da manzon Allah, ai su ma suna yin jinin al'ada. Falau kanat alqira'atu muharramatun alaihinna kas-sala, da a ce karatun alqur'ani haramun ne ga mace ko ga mata su karanta Qur'ani kamar yadda aka haramta musu sallah a lokacin da suke jinin al'ada, yace lakana hadha mimma bayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace to ai da wannan annabi da kansa zai mana bayani li ummatihi, da annabi sallallahu alaihi wasallam zai al'ummarsa bayani, wa ta'lamuhu ummahatul mu'minin, kuma da ai ummahatul mu'minin, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, iyayen mu'minai, ai su ma da za su sani. Wa kana dhalika mimma yanqulunahu fi nas, yace da wannan ai dole za su sani har ma su kawo wa mutane labarin abin da hukuncin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da a ce hakan ya tabbata a shari'ar musulunci cewa mace ba za ta karanta, mace da take jinin al'ada ba za ta karanta Qur'ani ba, da su ma sun rawaito mana cewa annabi ya faɗa.
Falamma lam yunqal ahadun lam yunqil ahadun an annabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika nahyan, tunda cewa babu wanda ya nakalto cewa Annabi sallama ya hana mace mai jinin al'ada ta karanta Alkur'ani, lam yujiz an tuj'ala haraman, bai halatta ma a ce an haramta ba, an ce haramun ne ta karanta Qur'ani. Ma ilmi annahu lam yanha an dhalik, tare da sanin cewa Annabi sallama bai ma hana cewa mace mai jinin al'ada ta karanta Qur'ani ba. Wa idza lam yanha anhu ma'a kathrati al-huyyat fi zamanihi, tunda Annabi sallama bai hana karatun Qur'ani ga mai jinin al'ada ba, tare da samun duk da ma ko da tare da samun masu jinin al'ada masu yawa a zamaninsa, ulima annahu laysa bi Muharram, shikenan za a san cewa wannan ba haramun ba ne. Intaha maganansa ya kare na Imam Nawawi. Wallazi yanbaghi, malai yake cewa in summary kenan, ga abin da zai kawo mana summary, mafita shine bayan mun ci maganganun malamai, sai ya ce wallazi yanbaghi ba'da an arafna niza'a ahli al-ilmi an yuqal, ya ce abin da ya kamata mu yi bayan mun san, ko kuma abin da ya kamata mu sani bayan mun san ko kuma mun karanta niza'u ahli al-ilmi, niza' shine tattaunawan malamai, an yuqal shine a ce al'aula lil ha'idi, abin da yafi ga wanda take da jinin al'ada, Allah ta qara alquran, kada ta karanta alqur'ani, shine abin da yafi. Duk daga abubuwan da muka karanta na maganganun malamai, abin da yafi shine kada ta karanta Qur'ani nutqan bil lisan, tana karanta shi da sauti, tana karanta shi da harshen ta yana motsi, tana da sauti. Inda tana da jinin al'ada ta a kwanakin jinin al'ada, kar ta karanta wannan, kar ta karanta Qur'ani, ta haƙuri sai ta gama, illa inda alhajati lidhalik. Wato kar ta karanta Qur'ani haka kawai babu dalili, amma inda dalili shine malai ya ce illa inda alhajati lidhalik, sai in akwai dalilin da zai sa za ta yi karatun. Wani irin dalili ne? Malai yake cewa mithlu an takuna muallimatun fatahtaju ila talqin almuta'allimat. Mace ce malama tana koyarwa a makaranta ko kuma na zuwa gidanta tana ɗaukan ilimi, to in tana da jinin al'ada ba za ta ce shikenan ai ba za ta karanta Qur'ani ba, tunda wannan dalili ne ya zo, sai ta koyar da ɗalibanta Alƙur'ani, ba matsala, za ta iya karanta. Aw fi hali ikhtibar, ko kuma a lokacin da aka zo examination, an zo exam ne, mace ce tana zuwa islamiyya kuma za su yi jarabawa, to fatahtaju almuta'allima ila alqira'a, a wani lokacin da ɗalibar tana da buƙatar, ɗaliba wanda take da jinin al'ada kuma ga jarabawa ya zo, tana da buƙatar ta yi karatun Alƙur'ani ɗin. Misali za a karɓi hadda ne shine jarabawa, ko kuma za ta je ta rubuta na Ƙur'ani ne, amma za ta je ta jarabawa ce na rubutu, amma na Ƙur'ani shi ma za ta buƙaci ta yi muraja'a. To zai ya kamata a nan ya halatta, ba matsala, za ta iya karanta karatun Ƙur'anin da ta yi muraja'anta. Iktibariya, saboda wannan dalilin jarabawan da take fama za ta yi, aw nahwi dalika, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka. Wannan a taƙaice shine abubuwan da ya shafi hukunce-hukunce, hukuncin sallah da kuma wasu zikirai da karatun Kur'ani kamar yadda muka ambata a wannan fasalin. Wanda insha Allah wannan shine hukunci na farko, za mu zo mu karanta hukunci na biyu, na uku har zuwa na ƙarshe insha Allah ta'ala. Wannan shine abin da ya sauka wannan sati. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya cikin ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon ganewa, mu gyara kuskurenmu, mu tafi akan daidai. Kada a manta, in akwai mai tambaya a cikin karatuka da muka yi, mutum zai iya turowa ga admin na group na WhatsApp. Insha Allah za a amsa masa, kuma ba a samu amsa masa shi kaɗai ba, za a amsa ko a group ko kuma idan an zo karatu za a amsa insha Allah. Wannan shine abin da ya sauka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Assalamu alaikum warahmatullahi.